Barkar zuwa tashar MDTV Hausa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkan ku da sake kasancewa da mu a wannan lokaci. Bisa al'ada tashar tamu take kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Shahararren mawaƙin nan wanda aka daɗe ana damawa da shi, wanda tauraron sai ke haske a wannan shekara, wanda ake masa laƙabi da Yamu Baba. Yamu Baba jarumi mawaƙi a masana'antar Kannywood wanda ya shigo da sabon salon labari wanda ya masa laƙabi da Sambisa. Yamu Baba ya wallafa waƙar Sambisa kashi na ɗaya, kashi na biyu. Haka zalika waƙar Sambisa labari ne wanda ya ja dogon zango ana fafatawa da shi a masana'antar Kannywood. Wannan mawaƙi Yamu Baba yake wallafawa a wannan shekara tare da mawaƙiya Zainab Sambisa. Sai dai a wasu lokutan muna ganin canjin fuskan jarumai a cikin wannan labari wanda aka yi masa laƙabi da Sambisa. Haka zalika mawaƙin bai tsaya iya nan ba, inda ya ɗauki waƙar Sambisa ta ɗauki dogon zango ana wallafa ta a shafukan sada zumunta. Haka zalika a wannan karan muka hangi jarumin ya saki sabuwar waƙarsa wadda ya mata taken "Sai Kai Wub da Ni". "Sai Kai Wub da Ni" ita ma tana ɗaya daga cikin jerin gwanan labarin mawaƙin Yamu Baba wanda yake wallafawa a wannan shekara. Haka zalika waƙar "Sai Kai Wub da Ni" rigima ce tsakanin ango Yamu Baba da kuma 'ya'yan amaryar tasa, wanda take ƙoƙarin cewa Yamu Baba sai wub da ita. Wannan waƙa ta jawo cece kuce a masana'antar Kannywood, wanda a halin yanzu wannan waƙa ta "Sai Kai Wub da Ni" tana ɗaya daga cikin waƙa da take taka rawar gani a shafukan sada zumunta na Instagram, Twitter, Facebook. Haka zalika mawaƙi Yamu Baba ya ƙara da godiyar ban girma ga dukkanin masoyansa da ke faɗin duniya, musamman ma wanda suke bibiyan waƙoƙin nashi kashi-kashi daban-daban wanda mawaƙi Yamu Baba yake wallafawa a shafukan nasa na sada zumunta. Kada dai ku manta da kuna tare da AMD TV Hausa domin ci gaba da kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora wani bidiyo ko kuma wani labari. Godiya ta musamman ga makallata tashar tamu ta AMD TV Hausa.